Sababbin 'yan ta'addan Lakurawa kun shiga uku, kamar yadda Nuhu Ribadu, babban mai ba wa shugaban ƙasa shawara a kan harkar tsaro, ya bayyana wasu al'amura da ya kamata kowa ya sani. Amma kafin kawo muku cikakken yadda al'amarin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon, kana ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, Nuhu Ribadu ya faɗi makomar 'yan ta'addan Lakurawa a faɗin Najeriya. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro NSA Nuhu Ribadu ya ja kunnen 'yan ta'addan ƙungiyar Lakurawa da suka bayyana. Nuhu Ribadu ya gargaɗi 'yan ta'addan da cewa sun zo a lokacin da ba za su kai labari ba domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne a kan mulki. Hadimin shugaban ƙasar ya sha alwashin cewa za a fatattaki 'yan ta'addan da suka ɓullo a yankin arewa maso yamma daga Najeriya. Mai ba shugaban ƙasa shawarar kan harkokin tsaron Nuhu Ribadu ya yi maganan ne da kakkausar murya a kan 'yan ta'addan ƙungiyar ta Lakurawa. Nuhu Ribadu ya gargaɗi 'yan sabuwar ƙungiyar da ke yankin arewa maso yamma cewa ƙarshensu ya kusa zuwa idan ba su daina ayyukan ta'addanci ba. Nuhu Ribadu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake magana a wajen wani taro da shugaban hukumar kwastam ya shirya a Abuja a ranar Laraba, kamar yadda rahoton Channels TV ya rawaito. Mai ba shugaban ƙasa shawarar kan harkokin tsaron ya cika baki da cewa babu wanda ya taɓa ja da shugaba Bola Ahmed Tinubu kuma ya yi nasara. Nuhu Ribadu ya bayyana cewa ƙungiyar ta Lakurawa ba za ta kai labari ba domin ta zo a daidai lokacin da Tinubu ke kan karagar mulki. Nuhu Ribadu ya kuma sha alwashin cewa za a kori 'yan ta'addan daga Najeriya. Kamar yadda ya faɗa, waɗannan 'yan Lakurawan suna yin kuskure, babu wanda ya taɓa ja da Bola Ahmed Tinubu kuma ya samu nasara. Sun zo a lokacin da ba za su kai labari ba, babu wanda ya taɓa yin nasara a kan Tinubu, za mu fatattake su daga Najeriya.